Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mamu, kawu fa yana shago ne? Tunda muka shigo na ga fat ɗin shi a rufe. Na tambaye ta ta ce bai daɗe da fita ba kuka shigo, ƙila bai san da zuwan ku ba ne ya fita. Kin shiga wurin Gwaggo? Ta tambaye ni. Gami na ce Amma na je yanzun dai za mu shiga daga gun su Hajiya Miki. Na miƙe kenan da zummar zuwa gurin Amma sai ga shi ya sallama ya shigo fat ɗin na Mamu. Ta amsa mai a cikin mutunci. Sai da ya kai zaune suka fara gaisawa da shi tana mishi yaya hanya da yara, ya amsa da lafiya, mun same ku lafiya. Yaya Adda ta iso kwanaki? Ta amsa da lafiya ta zo, tana godiya sosai, Allah ya ƙara arziki. Miƙewa ne a daidai lokacin ya ɗago kai yana faɗin ina kuma za ki? Ban shiga wurin Amma ba, na ba shi amsa ina ƙoƙarin gyara gyalen kaina da ke saɓulewa a lokacin. Gashina da ya kwanta luf-luf a kaina yana bayyana a fili. Amma kin san yaran nan sun gaji, hutu suke so yanzu, don haka ki zo mu mayar da su gida su huta haka nan. Ya idan ban shiga gurin Amma mun gaisa ba ka san ban kyauta ba. Yara ai nan ma gida ne, su zauna mana su huta a nan. No, ya faɗa yana miƙewa tsaye. Yanayin shi yana nuna shi ma a gajiye yake. Lokacin shi ma a gajiye yake lokacin ko kuma yana cikin wani yanayi mara daɗi a lokacin. Ki shiga ki fito, muna mota, muna jiran ki. Sultana fa? Ya tambaya. Tana gun Fauziya ta goya ta ta yi barci. Sai ya yi shiru ya riga mu fita fat ɗin. A gurguje na shiga wurin Amma ɗin muka gaisa, take tambaya ta yaya kuma ta ga ban zauna ba. Na ɓata fuska ina faɗin yaya ya matsa in fito a tafi, yaran sun gaji wai. Shi Umarun ya ce haka yana ina mara kunya, wa zai wa iya shege ne yanzu da rashin kunya, shi a ina ya yi wayo ba a gidan nan ba. Yana mota, na ba ta amsa ina haɗiye rai. Nan na bar ta na shiga wurin Mama Aliye sai ga yara sun zo kirana da gudu wai an ce in fito mu tafi. Rai na ƙara ɓatawa Amma ta miƙe tsaye tana faɗin wannan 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 sadaukin akwai iya shege da shi. Kamar yarinya mu ganta saboda yaranka za ka takura ma 'yar mutane. Amma na biye da ni tana masifa a bayana. A gurguje na sallami Mamu. Fauziya ta biyo ni da yarinyar a bayanta. Ina sadaukin yake ne? Tana ƙoƙarin gyara ɗaurin zanin jikinta da ke banyewa a lokacin. Ina ja'irin yaron yake? Ka hana yarinya zama ta ga iyayenta don iya shege ko? Amma me kuma na yi? Ya yi tambaya cikin nutsuwa yana zaune gaban mota. Ya sake wa yara AC suna zaune a baya. Yau ka matsa wa 'yar mutane, yau ka matsa wa 'yar mutane ta fito ta fito ku tafi daga zuwanta kamar ba gidansu ta zo ba. Amma dai Amma kin san matata ce dai ko? Kowane lokaci ina iya sa ta ta fito. Yaran nan sun gaji ba su huta ba tun shekaran jiya da muka taso da su. Ka ga ja'iri mara kunyar banza, ni kake faɗa wa matarka ce? Yo ai ba sai ka faɗa ba tun da gashi ka nuna mana iko da ita. Ya ɗan saki murmushin dole fuskar shi ya nuna gajiya a lokacin yana faɗin Amma zancen kike so, idan kina son zama da mu ne sai ki shirya in zo in ɗauke ki. Mu tafi tare can gidan mu huta tare ko? Da sauri na ce daga inda nake wallahi da ya fi mana sauƙi yaya. Mu zauna muna kallon ta, ko ƙuda ba zan yarda ya taɓa min ke ba amma. A'a, ƙarya kuke yi jairan yara. Ku ɗauke ni ku kai ni gidanku ku wahal da ni ina zaune ƙalau. Ya ce min don Allah mu shiga mu tafi. Na kalli Murja na ce Murja ku shiga mu je ke da Fauziya don Allah. Bai ce mana komai ba suka buɗe baya suka shiga, har lokacin Fauziya tana ɗauke da Sultana da take goye a bayanta. Salamu alaikum ta faɗa daga ƙofa tare da faɗin Hajiya Salma. Tare da faɗin Hajiya Salma na ɗaki ne, tana tambayar Nafisa da ke zaune da waya a hannunta. Ta ce tana ciki ta kwanta ne. Ta juya za ta koma. Maryam ban yi barci ba. Maryam ban yi barci ba, ta faɗa daga ƙofa. Kin zo tsegumin ganin abin mamakin da yaran nan suka yi ko? Wallahi kamar kin sani Hajiya. Wai dama ashe sun haihu ni ban taɓa jin labari ba a gidan nan. Yadda kika gansu haka na gansu Maryam. Maryam da ni yaron nan yake wasa har ni zai raina wa hankali akan yarinyar. Idan na mai magana ya ce in ɗan bashi lokaci karatu take, idan ta ƙare zai turo ta. Da zan ganta sai ganin su ne da iyalansu. Abin da ba na so a kai sai da ya kai mu a gare shi.
Ta faɗa tana haɗa zuciya. Hajiya, yarinya ta koma kamar wata sarauniyar mata a gurin gwajin kyau. Ai shi kenan, dama burin Alhaji kenan ya kuma cika. Shigowar Salma kenan a gida da goyon ‘yarta, wani kallon mamaki ta yi musu lokacin da ta same su tare suka gaisa take tambayar me ke faruwa ne mama na gan ku haka. Salma ke dai bari. Yayanku ne suka zo wai. Wai ashe har yarinyar nan ta haihu har uku amma ba wanda ya sani. Wai wane yaya ne kuke magana? Hajiya Maryam da ke faɗa mata ta ce Umar mana da yarinyar nan Fatima, kin ko ga yadda yarinyar nan ta koma kamar haihuwar Larabawa? Salma cikin murna ta ce la ashe sun zo, don Allah maman Ikilima. Har sun haihu da yaya kike faɗi? Sun haihu wallahi Salma, sai ma kin ga yaran kamar ki sace su don kyau da ɗaukar ido. Wallahi ba za ki ce yaran ƙasar nan ba ne. Na banza, in ji Hajiya Jummai ta faɗa cikin ƙunar rai. Da ni yaron nan ya yi wasa sai na nuna mishi ni ba sa'ar shi ba ce. Don sai na raba wannan tsinannen auren na kuma raba shi har ita da yaran. Mu ga ta tsiya. A'a mama, don Allah, don Allah mama ki bar shi da matar shi. Tunda dai yana son abin shi, kin ga har da zuri'a a tsakaninsu kuma yanzu. Mama, abu ba tun yau ba kina nuna adawarki. Wannan auren gashi yanzu har an kai ga hayayyafa. Haka yara kun ce har uku. Don Allah dai mama ki bar shi da iyalan shi dai. Ke rufe min baki marasa kishin zuciya, sakarai da bata taɓa wayo ba. Naki na bar su ɗin, ai duk ku ɗin ne. Duk ku ɗin ne ai da ke da shi. Salma ta ɗago kai ta kalli uwar tare da faɗin ni gaskiya nake faɗa miki mama, kin dai san rabo yana kashewa yana rayawa kuma. Da yanzu rabon yaran nan sun fito ta tsatson Fatima da yaya ya kashe ki fa. Da ya kashe ki fa mama, idan kwanaki suka ƙare kana jayayya da Allah ne mama. Lallai ke Salma ke sakara ce. Ta ƙarshe. A daidai lokacin Nafisa ta dawo falon tana faɗin Anty Salma dan baki ga yadda Fatima ta koma ba ne wallahi. Ko ke da kin ji wani iri a ranki. Ta ce wani iri na me Nafisa? Bayan na san Allah baya raba dai Allah baya raba, bayan na san tun farko kowa rabon shi yake ci. Ke Nafisa wallahi in wannan halin za ki ɗauka za ki samu matsala a rayuwarki kuwa. Nan su ukun suka haye Salma da faɗa da zagi, ƙarshe ma bata zauna yinin da ta ce za ta yi ba. Ta yi musu sallama za ta tafi. Har ta kai ƙofa uwar ta ce wallahi na ji wani magana ya fita sai na saɓa miki fiye da tsammaninki. Bata dai ce komai ba, ta yi dariya tana faɗin ni mama ba su ne gabana ba yanzu. Kowa ya iya gidan shi dai. Kowa ya iya gidan shi dai, ta fice. Hajiya Maryam ta daɗe suna mayar da zancen har da ba su labarin irin matsa min da ya yi in fito mu koma gida don yara. Shi kenan Maryam, yanzu kin fara fahimtar abin da nake hangowa a cikin auren yaran nan ko? Duk da Hajiya Maryam bata fahimce ta ba sai dai ta ce ƙwarai kuwa Hajiya, ai na daɗe da gano manufarki ba yau ba. Hajiya Jummai ta ce yadda Maimuna ta saka ni baƙin ciki nata sai ya fi nawa, don ita ga saki kuma in saka ya karɓe yaran mu ga ta tsiyar cin arziki. Muna shiga gida yaya ya ƙwala wa Mariya kira, ta fito da sauri daga part ɗinsu. Tana zuwa ya ce ta ba yara abinci su ci, ta yi musu wanka su kwanta. A daidai lokacin muka ƙaraso ciki tare da su Murja. Part ɗin shi na ga ya shige bai ko waigo mu ba. Nan falo muka zube muna hira da Murja sosai, inda a wurin tana jin wasu abubuwan da aka yi a bayana wanda take ban labarin su. Ban leƙa shi ba, shi kuma bai fito ba sai da na ga lokacin sallah ya yi na miƙe na shiga wurin. Inda na samu baya ɗaki, yana ban ɗaki a lokacin. Ƙarar buɗe ƙofar shi ya dakatar da ni daga juyawar da na yi zan bar ɗakin. Na juyo ina faɗin na ɗauka baka tashi ba ne ai kana kwance. Yanzu kika tuna da ni, kina can kin sami ‘yan uwanki, yau kin manta da ni. Na ɗan yi murmushi ina faɗin haba yaya, yaya zan manta da kai, yau dai kawai ina ɓata lokacina ne da ‘yan uwa saboda farin ciki yau ga ni a gida. Duk da ka hana ni zama da Amma mu yi hira, yaushe rabo da juna. Sai gyara hannun jalabiyar jikin shi yake yana faɗin za ki ja min masifar faɗanta a kaina da zagi. Idan ina cewa ki yi abu gabanta kina min gardama. Ya faɗa lokacin da ya ɗauki tasbahar shi zai fita. Bayan na fito na samu Murja a ɗakina har ta yi alwala. Ni ma alwalan na shiga na fito na yi sallah muka dawo falo muka zauna don cin abinci.
Lokacin na nemi Fauziya da ke can leƙe da Sultana tun yarinyar na mata kiwo har ta ɗan fara sakin jiki da ita don ɗaukar ta da take yi da goya ta. Murja ta kira muka ci abinci a tare, duk yadda ta yi yarinyar ta ci abinci ta ƙi ci, sai ma kukan da ta sa a ƙarshe na karɓe ta daga hannun Fauziya ɗin. Ya shigo ya samu muna liƙe da Fauziya da ta bar abinci ta dawo inda yarinyar take saman jikina. Sai da ya shigo ya karɓe ta daga hannuna, Fauziya ta rabu da yarinyar don ba ta iya zuwa gurin shi. Ya ɗan zauna a falon sai dai bai kula mu ba ɗin, ya kula su Murja sun sha jinin jikinsu da shi tun lokacin da ya zauna wurin yana rarrashin 'yar shi. Miƙewa ya da 'yar shi a hannu ya nufi dining, ganin haka na miƙe daga inda nake zaune ina mai ajiye mana namu abincin a ƙasa saman kafet. Abincin na buɗe ina tambayar shi abin da zan zuba mai ya ci. Sai da ya lumshe ido kamar baya son magana lokacin ya ce, ke me kika ci? Tuwo na ci don shi na yi. Ya lumshe ido ya ce, zuba min irin shi kawai. Yaran fa suna barci har yanzu, na ba shi amsa. Ita wannan ma goyon da ta samu wurin Fauziya shi ne ta ƙi kwanciya. Ya sake lumshe ido tare da miƙa hannu ya ɗauki kwaf ɗin da ke ajiye yana tsiyaye ruwa kaɗan. Ya kurɓa da bismillah ya sha. Ya ja abincin bayan ya wanke hannu ya fara ɗiba yana kaiwa a bakin shi. Har lokacin Sultana tana a jikin shi. Na so in karɓe ta ya ɗaga min hannu wato na bar shi da ita. Daga inda nake zaune wayata ta yi ƙara na ɗauka, na san Mamu ce don ita kaɗai ke da sabon layi na. Ina ɗauka take faɗin, kin tafi min da yarinya bayan kin san tana zuwa harta. Mama, a bar ta yau mana mu wuni a tare da ita don Allah, gobe sai ta tafi. Idan Allah ya kai mu, kin san halin karatun nan ba wasa a cikinsa. Ki dawo min da ita kafin lokacin tafiya karatu ya yi. Murja, kin ji Mamu wai Fauziya ta koma gida? Bar ta, idan na tashi tare za mu koma. Tare za mu koma in. Daga inda yaya yake zaune ya miƙo min murya yana faɗin, ba ta ce a kai ta gida ba, ta tashi in sauke ta. Fita zan yi yanzun idan na gama. Miƙewa ne na shiga ɗakina na fito da wani babbar jaka na ce, ki kai wa Mamu. Ki ce za mu yi waya. Murja ma na miƙa mata ledar ta na ce kafin kayana ya iso ki fara amfani da wannan. Fita ya suka bi shi baya har bakin mota na raka su suka wuce. Ya sauke su a daidai gate ɗin gidan, bai shiga ba ya ce akwai inda zai tafi. Yana sauri. Kamar mai jiran tsammani Hajiya Maryam ce zaune da yaranta sun zuba wa ƙofar shigowa gate ido. Suna hira saman babbar tabarma, idan tana son yin wani gulma haka sukan wuni zaune a waje don ganin ƙwaƙwaf. Ganin Fauziya tafe da babbar jaka tana ja sai da Murja ta buɗe gate ta shigo. Ta kama mata suka ja zuwa ɗakin Mamu suka ajiye. Daga inda suke zaune suka zuba musu ido sai da suka shige da jakar mai kamar jirgi. Fat ɗin ga tsawo ga nauyi, da alama kaya ne masu yawa a cikinsa. Wannan abun da ta gani ta tafi ta tsegunta wa Hajiya Jummai abin da idonta ya gani, ai ko nan hankalin Hajiya ya tashi sosai. Dole ta nemi ƙannenta. Tana labarta musu zancen zuwanmu da abin da Hajiya Maryam ta zo mata da tsegumin shi da yamma. Ranar kamar Hajiya za ta yi hauka a gidan, hankalinta a tashe yake. Sai yamma kawu ya dawo daga ƙauyen da ya je ɗaurin aure. Ya zo ya samu labarin zuwanmu daga bakin yaran shi da ke tasowa, 'yan samari. Mun zo mun gaida kawu da imani da mamakin mu ya cika mai zuciya har ya kasa ɓoye mamakin shi gare mu yana faɗin, wai kai Umar, aƙidar Turawa ne ka ɗauka ko ra'ayinka ne haka na ƙin faɗan komai wa kowa sai dai a ganka kwatsam da abu daga sama? ‘Yata, har da ke kin koyi wannan aƙidar tashi kuma yanzu? Yana ƙoƙarin mayar da ke haka da irin halinsa, a ce har za ki haifi yara har uku amma ba mu da labari a nan. A yi haƙuri kawu. Na ba shi amsa a cikin ladabi sai ga su Hajiya sun shigo falon. Gaida su na fara, ta yi kamar bata ji ba sai da kawu ya ce, baki ji suna gaida ki ba ne Jummai? Ta ɗan juyo tana amsa min, ta juya wurin kawu tana faɗin, dama yaran nan nake son magana da su a gabanka. A gabanka na shigo. Da sauri ya Umar ya ɗago kai yana kallon ta da mamaki yana son sanin abin da aka kawo mu ƙara wurin mahaifin shi a kai. Ya aka yi haka daga zuwan ku har kun ɓata wa mahaifiyarku rai? Umar, ya aka yi haka ya faru kuma? Ya faɗa yana mai kallon fuskar ɗan nasa cikin yanayin nuna damuwa. Kai ya Umar ya ɗauke ba tare da ya furta komai ba.
Sai da ya ji mahaifin nasa ya ƙara maimaita tambayar shi gare shi, ya ɗago kai yana faɗin, "Daddy, a iya sani na ban san na yi wa mama komai ba tun zuwa na. Hasali ma tun da na zo ba mu yi wani magana ko ta arziki a tsakaninmu ba. Balle in ce ga wani abin da ya haɗa mu da ita. To ke kin ji?" Kawu ya faɗa yana kallon mama tare da canza yanayin fuskar shi yana faɗin, "Jummai, ba na son haka fa ga yaran nan. Ki bar yaran nan su yi rayuwarsu, babu tsangwama a ciki. Haka kwanaki Habib ya kawo min ƙararki a kan iyalan shi. Wannan dalilin ya sa na yi ƙarar wana yanzu na yi ƙarar ki gurin wanki. Yanzu a gurin don ina son tambayar min shi ko yanzu ya samu wasu ina son a tambayar min shi ko yanzu ya samu wasu iyayen da suka fi mu ne ban sani ba. Da har wannan yarinyar za ta tara iyali haka ban sani ba. Kuma ban ko ji labari a gurin wani ba, sai kawai in gansu kwatsam da yara sun zo mana. Don me raina ba zai ɓaci ba, Alhaji?" Kawu ya ce, "Wannan kina da gaskiya, don yanzu haka zancen da muke yi da su kenan. Kika shigo falon nan. Sai abin da nake so da ke, ya kamata yanzu ki fahimci halin Umar. Don halayyar shi sai haƙuri, don na fahimci haka Allah ya halicce shi. Yadda yake shiru-shiru haka komai nasa yake tafiya. Ni dai ina daga gefe na yi shiru na kama bakina, tunda ba wanda ya ambace ni a cikin zancen nasu. Ban ga laifin shi ba ai, tunda ita wacce yake bare yake ɓare-ɓaren a kanta ta kama uwarta ai. Shi dai ne ake ƙoƙarin rabawa yanzu da tashi uwar." Yaya ya ɗan murmusa tare da faɗin, "Ɓare-ɓare kuma mama, akan me zan dinga wani ɓare-ɓare har in manta da ke?" Ta ce, "Ga shi kuwa, wai har kai ne da shiga ɗakin Maimuna ka kasa shiga ɗakin Maryam ka gaida ita don kawai kana auren ‘yarta ko me?" A natse ya ɗago kai ya ce, "Mama, ko da na shiga fat ɗin ai yanzu ba laifi ba ne. Don gaisuwa dai kawai, saboda akwai nauyi mai girma a tsakaninmu. Dan ‘yarta tana a matsayin matata, kin ga dole in mun zo in shiga in gaida ita." Ko mama ta manta a gaban kawu take? Ta ce ta ɗin. Ta manta a gaban kawu, ta ce da ɗan Babawo, a gabana kake kiran wannan yarinyar da matarka? Jummai ba matarsa ba ce ko za ki raba abin da Allah ya haɗa ne? Gaisuwa a tsakaninsu shi ne abin tashin hankali kuma yanzu. Kin manta har gobe ina zuwa gidan yayanki in gaida shi da sauran ‘yan uwanki? Girmata suka yi ko haihuwata da nake zuwa gaida su da girmama su? Da girma na kuma, don haka ba na son irin maganar nan. Ki bar yaran nan yadda suka zo cikin farin ciki su gama su koma lafiya haka nan. Nan mama ta fara faɗa cikin tashin hankali, tana faɗin abin da ke cikin ranta a lokacin, tana cewa dama abin da aka ƙulla kenan don kawai a janye mata ɗa daga. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.